Ke, ina za ki je haka ke sauri?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi a ɗaki, zai gaya min dalilin da ya sa ƙadangare yake maƙalewa a bango.
Eh?
Zai gaya min dalilin da ya sa ƙadangare yake maƙalewa a bango.
Shi Kawu Balan ne ce ki zo ɗaki ki same shi, zai ga miki dalilin da ya sa ƙadangare ke maƙale a bango. Kan bala'i, amma ke baki da waya wallahi. Shi ne kika ta ko hijabi babu. To me zai hana ba zai gaya miki ta waya ba?
Cewa ya in zo.
Lalle baki da hankali, in baki koma gida ba sai na ci ubanki. Koma shege. Ke, ina zaki je haka ke sauri? Me zaki shiga yi nan?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi a kangon nan, zai gaya min dalilin da ya sa jaki bai da ƙaho.
Shi Kawu Balan ne ce ki zo nan kangon ki same shi, zai gaya miki dalilin da yasa jaki bai da ƙaho. Shi Kawu Balan yana cikin kangon. Ka amma yarinya nan ba kya jin magana wallahi. To ke me ya riba kin san jaki bai da ƙaho? Wuce gida shege ya kawai baki. Ke, ina zaki je haka ke sauri?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi a ɗaki, zai gaya min dalilin da ya sa dodon koɗi yake yawo da gidan shi.
Shi Kawu Balan ne ya ce ki zo ɗaki ki same shi, zai gaya miki dalilin da yasa dodon koɗi yake yawo da gidan shi.
Eh.
To ke me riba ki in kin sani? Me yasa ba zai gaya miki ta waya ba?
Cewa ya in zo in same
Shi ne ke kuma zaki je ko hijabi babu. In baki koma gida ba sai na ci ubanki shege. Ko wuce shege. Ina zaki je haka ke sauri?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi a ɗaki, zai gaya min dalilin da ya sa dodon koɗi yake yawo da gidan shi.
Shi Kawu Balan ne ya ce ki zo ɗaki ki same shi, zai gaya miki dalilin da yasa dodon koɗi yake yawo da gidan shi.
Eh.
To ke me riba ki in kin sani? Me yasa ba zai gaya miki ta waya ba?
Cewa ya in zo in same
Shi ne ke kuma zaki je ko hijabi babu. In baki koma gida ba sai na ci ubanki shege. Ko wuce shege. Ke, ina zaki je haka ke sauri?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi a ɗaki, zai gaya min dalilin da ya sa dodon koɗi yake yawo da gidan shi.
Shi Kawu Balan ne ya ce ki zo ɗaki ki same shi, zai gaya miki dalilin da yasa dodon koɗi yake yawo da gidan shi. Kai, amma wannan baki da waya wallahi. To me yasa ba zai gaya miki ba waya?
To ai cewa ya in zo ya gaya. Ina gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau. In Allah ya duk mai buƙata ya mana magana.